To annabi sai ce kuma kar ka taba su. Alƙalin ina ne kai? Alƙalin alƙalai suka taba su.
Shikenan.
Dan ubanka. Manzo Allah abin da ke magana, duk abin da manzo Allah ya faɗa in ka tsallake masa, la ilaha illallah, ba ka da mafita wallahi. Manzo Allah yake, Allah subhanahu wataala yana cewa, ina ainihin da Allah yake cewa ya kusanta, ya ainihin take ne da yake cewa ya kusanta musu azaba masu saba annabi, an yukhalifuna an amr falyahdharu alladhina yukhalifuna an amrihi an yusibuhum fitnatun aw yusibuhum adhabun alim. Da aka sai mu yi taka tsantsan. Dai abin da aka ce annabi ne ya ce, jama'a, annabi ne ya ce ayi kaza, to kai kawai. Annabi ce kakkai kaza, kakkai kawai. Saboda Allah ya ce to a tsawatar wa masu saba umarnin annabi, saboda fitina za ta same su. A gaya musu ba Allah ne ya ce da tana sura ce a Qur'ani, aya ce ita an yusibu fitnatun, wallahi duk wanda ita ba ya saba wa annabi da ganganci, to Allah ya ce ai masa kamar bishara ce da narko. An yusibu fitnatun ay yusibu azabun alim. Ko dai idaina ko kuma fitina ta same shi tun a duniya, ko in bai daina ba har ya mutu, aw yusibuhum azabun alim, a ranar kiyama kuna shi a wuta. Saboda me? Saba umarnin annabi. Bashi mutum ya cika salloli, ba su za a fara tambaya ba? Wallahi in ka saba nan ba ka wuce ba. Dan mu zala ce abin da a fara tambaya akan muminai, a musulmai gaba ɗaya, sallah ne. Awwalu ma yuhasib ko abin da a fara mutane sabi shine akan sallah. To bashi sallar ka ta cika, azumin ka ya cika, hajjin ka yayi, zakkar ka ta yi, rana ɗaya ne akan alwala ka zo da wannan sabanin magana sai na Ali, kai ra'ayinka ka ce kai a ra'ayina ma ai fuska ba sai an wanke ba, ka batta kai ta sallo ka shi na salloli sun rushe duka. Yanzu mutum ya ce alwala zai riƙa yi ba wanke fuska, sallolinsa sun yi ko shekara duk mun kai kana sallah duk ba ta yi ba. Wa ka saba annabi? A bashi ma alwala ta cika, a bashi ma duk ibada ka ta yi daidai. Rana ɗaya ne kai ma kai buga ƙirji irin ta yan faila, ka ce da annabi zai hana kaza, abinda shehun ka ika ba ka ce ko annabi ne hana sai kai abin da shehun ka ya ce a yi, sai ka faɗi haka, aka ce wani kayi laifi, ka ce wallahi kai ba kai ba. Aka ce ka tuba, ka ce a wallahi daidai kake. Wallahi duk wanda ya mutu wannan dan wuta ne. Ba shi ya cika salloli da azumi da zakka da duk ibada komai yayi daidai, wannan ne kawai zunubinsa a gaban Allah, wallahi ba zai wuce ba. Ku ce mai dalili? Qur'ani ne ya daure shi. Fal yahdharu alladhina yukhalifuna an amrihi aw yusibuhum fitnatun, to an yusibuhum fitnatun aw yusibuhum adhabun alim. Jama'a, an ji wannan? To law kana addini bin ra'ayi, duk wanda ya shiga da ra'ayi cikin addini to zai shiga matsala ta saba annabi Muhammadu, kuma wallahi ba zai wuce ba. Sai ya ce me?
وقد رأيت رسول الله.
Ya ce wa qad ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ce haƙiƙa tabbas na ga annabi sallallahu alaihi wasallama
يمسح على ظاهر خفيه.
yana shafan zahirin huffinsa, ma'ana abin da ya bayyana fili, abin da ya bayyana fili samansa da gefensa. Na
أخرجه أبو داود.
Abu Dawud ne fitar da hadisin bi isnadin hasan, da sanadi mai kyau.
وعن صفوان بن عسال رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يأمرنا إذا كنا سفرا ألا ننذر خفافنا 3 أيام وليالهن إلا من جنابة، ولكن من غائط وبول ونوم. أخرجه النسائي والترمذي واللفظ له وابن خزيمة وصححاه.
Yayi. Wannan daga Safwan ko bin As-Salim ala yake cewa alan nabi su kana nabi sallallahu alaihi wasallam ya amuruna, wato in sahabbai za su tafiya annabi yana umartar su idza kunna safran, idan za mu tafiya annabi na umartar mu da cewa Allah nan zi'a ko huffana huffafana, Allah nan zi'a huffafana. Manzala ya ce wato tunda kun tafi za ku tafiya yanzu za a ɗau hanya, to kar ku cire huffofinku, kowa ya bar huffinsa a ƙafarsa talatata ayyamin har kwana uku. Duk alwala da za a yi ta kwana uku huffi yana kafa to ba za a cire shi ba, sai dai a shafa kai. Validity ɗinsa kenan, maximum validity, maximum validity. Wannan shine mafi yawan a gane?
Haka yake.
Wannan shine mafi yawan kwanakin da za ka yi da me da huffi. Kwana na uku ba tare da ka cire ba.
Wala ya lahu.
Wala lahunna da dararansu, safiya da dare kwana uku. Illa min janabatin, sai dai idan wankan janaba aka yi. Kaji magana?
Na'am.
Annabi ne muke buga musu ce illa min janabatin. Wannan shine dalilin kawai da isa din ma, saboda babban ba wai dan babban karin ba ne. Saboda annabi sai illa min janabatin shine dalilin. Shine dalilin wallahi, ba wai saboda babban kari ba ne. Ko mun girman karin in annabi ce a wuce shi za a wuce shi. In ya ce ma ba sai an yi ba to ba sai an yi ba. An gano wannan shine hujja illa min janabatin walakin min ga'idin, sai dai in aka yi gayadi ba za a cire ba. Wa baulin, in aka yi fitsari ba za a cire ba. Wa naumin, idan aka yi bacci ko mai nauyi ko mara nauyi ko mai tsawo ko mara tsawo ba za a cire ba. Akhrajahu an-nisa'i wa Tirmidhi wal lafzu lahu, lafazi na Tirmidhi ne. Wa Ibn Huzaimata ko wa Ibn Huzaimata da dan Huzaima. Wa sahahu ko wa sahha hahu, su biyu wa sahha hahu, su biyu suka inganta shi. Hadisin hadisi ne ingantacce.
وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: جعل النبي صلى الله عليه وسلم 3 أيام وليالهن للمسافر ويوما وليلة للمقيم، يعني في المسح على الخفين. أخرجه مسلم.
Dan ake cewa in an zo shafa hukun ana iya karawa ne dan uwa kasan yan media cewa aka za a tambaya a yi a rubuce, amma su da yake suna da ɗan jarida ne sai a ba su amsa. Ala ƙara soyayya madalla. Yake cewa ana ƙara shafa hukun ne sai an tafi har sama inda yake, a iya inda za a wanke kafa sama, iya sama inda idan sahu iya nan ne. Sai dai mutum ya iya ƙarawa saboda wancan hadisi da aka karanta satin da ya wuce ko? Wa man sha'a falyaqila gurratahu. Haka annabi ce in ya so zai ƙara inda ake shafa to zai iya ƙarawa, zai iya ƙarawa nan wa man sha'a kenan. Anan annabi ya saki me? Annabi ya saki daman me? Ra'ayi, amma ba ra'ayin ba ne kuma. Ya ce in ka ga dama ka ƙara, in ka dama ka bashi. Ya zama ra'ayi? Ya zama ra'ayi jama'a? In ka ga dama ka ƙara ba, kama ce ra'ayinka ne ka ƙara, ra'ayinka ne ka bashi. To ra'ayin naka ba amma ra'ayi, ra'ayinka ba zai tasrifi ba sai da ra'ayi mai ra'ayi. Annabi Muhammad imamul qiblataini na Muhammad qaidul gurrul muhajjalin ila jannatin na'im. Annabi Muhammad wanda muke so kullum, imamuna Muhammad Rasulullah. A gaya kowa, a gaya kowa, duk wanda ya ce yana so iji ina ne tafiyar mu, ku ce ma Annabi Muhammadu. A ɗariƙa ina ke? Annabi Muhammad. A ina kuke ne?
Ƴan wata ƙungiya ne? Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me aikin ku? Sallah, azumi, zakka, hajji, hailala, salatin annabi, istighfari, tasbihi. Ayi bacci da hannun dama, a saka komai da dama, a fito daga gida ana addu'a fitowa ta gaba.
Bismillah tawakkaltu.
Bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Allahumma inni a'udhu bika an adalla aw udilla, dariƙa mukina. An adalla aw udilla aw azalla aw uzilla aw azlama aw uzlima aw ajhala aw yujhala alayya.
Ƙara lafiya baba.
In ji annabi Muhammadu, idan baka samu dama kai wannan ba, in ce kace hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Duk bala'in da za a yi zaka huce, sai dai abin da Allah ya rubuta shi a kudararsa. In ka ce hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa rabbul arshil azim so uku, wallahi in duniya za ta matse sai Allah ya fidda kai. A tare hanyar shugabanmu ya ba mu dafa'i, ai jifa annabi ya ba mu dafa'i, ka jefe mu kwana uku, ko uwarka ko ubanka ko kai kanka, sai wani ya shiga lalura. Duk wanda ya jefe mu sai ya koma kansa. Ba babba ba yaro, ba yaro ba babba, ba tsoho ba tsohuwa, ba shege ba shegiya, ba shehi ba shehiya. Wallahi duk wanda ya jefe mu da bala'i sai ya koma kansa. Matuƙar mun yi me mun ce subhanallahi wa bihamdihi, ba shi ba, hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa rabbul arshil azim. Ko kuma matuƙar mun ce me bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul. Ko kuma mun ce me qul huwallahu ahad zuwa ƙarshe so uku, falaki uku, nasu uku. Ka tsaya kakkai ma kursi ba ta haka. Annabi ne ya gaya mana.
Sallallahu alaihi wasallama.
Akwai wanda ke takamai na da dafa'i ko wani ba zatu ko ba duhu. Ina masu ba duhu, ina masu tsafi. Ga mu ga karya tsafi, mu muke da karya tsafi. Kau kau dabara ɗan Abdullahi wanda ibi ka kai tsaye ya Allah. Ina masu neman Allah ido wajen su ga Allah kurkuru. Duk mai so ga Allah kurkuru ibika. Wallahi duk wanda ibi manzon Allah, billahi alazim sai ya ga Allah. Ba a ganin Allah ba. Wallahi duk wanda ibi annabi sai ya ga Allah a lahira. A ina? A aljanna. In zuwa Annabi Muhammad, in zuwa in ji Allah. Mu muke da mai gida. Ku dinga ga mutane ga irin ga mai gidanmu, uban wa za mu kwaɗayi a gurinsa? Wace duniya ce za ta burge mu ga annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallama.
Wai mutane sun wai ana ta munna an yi sa mota ba, ana ta munnan mota sanda aka yi Madina ba a yi munna haka ba. Mota banza ba za a hauta ba dan uwarta. Muna da annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallama.
Me ce mota? Ai sai na raina Wallahi sai na kunyata mota akan annabi Muhammadu.
Ƙara lafiya. Da Allah.
Tunda in za mu je Madina ba a rikicewa ana munna. An ƙi hau. In an ji haushi a ɗauke ni ta ƙarfi a ɗora ne.
Allah ya taimake baba.
Ba zan hau ba.
Allah ƙara lafiya baba.
Ayyadaka Allahu bi Jibril.
Wallahi sai an daidaita zan hau.
Ayyadaka Allahu bi Jibril.
Na ba ku wata uku. Nan da babban sallah in dai ba daina munna mota na wallahi Allah zai gama. A ce za a tafi gaban manzon Allah an ma daina munnan Madina, wai munnan mota ake yi.
Sallallahu alaihi wasallama.
An ma daina cewa ashe za a tafi gaban annabi, wai ashe an yi kafa huɗu.
Subhanallah.
Ko ba mu da kafa za mu tashi.
Da Allah.
Saboda me? Saboda me? Saboda annabi Muhammad. Manzo Allah ya ga mana abin da za mu, muna bacci a daki saman al'arshi ana zancen mu.
La ilaha illallah.
Annabi ya gaya mana irin wannan abubuwa. Kun manta wanda muke da shi ne? To ku je ku hau mota. Ni kuma na tsaya sai na nutsu na tabbatar imani na bai rawa ba, ban ba annabi ba tukun. Sai in hauta dan ubanta. Ko akwai mai magana? In da ana magana sai mazala ya kamata ko mai izo mu nuna bai isa ba, ko mai duk abin da ya zo gaban mu mu nuna bai isa ba. Mu ce a ce me dalili? Mu ce mu da muke ƙauna annabi, mu da muke fafutukar bin annabi, mu da muke nema ina ne muka yi laifi mu gyara kan gobe, ina ne muka saba annabi mu gyara kan gobe.
Mu istighfari. Ai ta lalibawa duk inda aka ji mun saba annabi a gaya mana, in Allah da kan gobe an gyara, an kuma yi istighfari. Wannan shi ne abin da kamace mu jama'a. Aiki ne a gaban mu. Ina za mu je? Gaban annabi Muhammad. Ashe ba wanda ya fi mu ɗauka aiki.
Sallallahu alaihi wasallama.
Mu da muke ta annabi to ta uban wa zami. Dalilin ne sa kenan ba za a juya ba. Duk wanda ya taho gidan annabi ya riƙe sunnan annabi, to magana ya kalli wani kuma babu shi. To wani mutum ya ce wai shikenan wanda ya ce a saki kowa kama annabi shikenan ba sahabbai, ba Ahlul Baiti, ba tabi'ai, ba manyan shehunai, ba malamai. Na ce to su ma dukansu duka, duk wanda ba manzon Allah ba in ya isa ice zai yi ra'ayin kansa, ice zai ra'ayin kansa daga kansa yana baka zuwa ƙarshe.
Ai wa kulluhum min rasulillahi multamisu, dukkanin su malam.
Ba ma milta mai suna ba a su. Duk wanda ya isa daga kansa yana baka zuwa haifaffen ƙarshe ya yi addini da ra'ayi, ya gani zai huce duka. Ka daina ma magana malam ko Shehu ko sahabi, har sahabban duk wanda ya ce zai addini da ra'ayin kansa ba irin abin da annabi wallahi ba zai fice ba. Yanda aka aiko musu annabi haka aka aiko mana shi. Yanda suke jin sa inda Allah yake so su ji shi haka Allah yake so mu ji shi. Yanda suke bin sa haka Allah yake so mu bi shi. Yanda suke kishin sa haka Allah yake so mu kishin sa. Yanda suke mutuwa a kansa haka Allah yake so mu mutu a kansa. Me ma aka yi? Me aka yi? Ana shirin farawa. Ana shirin farawa. Bin annabi kawai Ibrahim.
Sallallahu alaihi wasallama.
Na rantsa da zatin Allah kowa kiɗe mai kawai iba annabi. Duk abin da muke yi a kasuwanci ne, a ina ne, mu tuno mai annabi ke so a yi a wannan gurin.
Sallallahu alaihi wasallam.
A shago ne, mai annabi ke so a yi mai. Wannan shine ɗariƙa annabi Muhammad.
Hanya ma.
Da haka ake hucewa jama'a. Kuma duk wanda duniya ta rufe masa ido ya shiga uku. Wata ran kana kallo abin da ya cancanta kai wa manzo Allah za a baka duniya ka ƙi. Shaida ne ku, ko ba shaidu ba ne ku? Ina faɗa na san kun san abin da ke. Ku shaidu ne a ƙasar nan, a Afirka duka. Irin wasan da ake da annabi da irin lafazan da ake gaya masa marasa daɗi a nan a Kano ya fi yawa. Bai fi yawa ba? Ina malaman Kano? Har yanzu a malaman Kano babu 20% wanda suka kare annabi akan haka, babu. Akwai wa'inda 'yan asara, 'yan mutsiyata, 'ya'yan jahannama har yau ba su uffan akan taɓa annabi da ake ba. Shekara 12. Akwai wanda wallahi har yanzu ya busa lasifika baya magana. Shine malami? Shine abun girmamawa? Shine wanda annabi sai mu girmama shi? Ba shi ba ne. Saboda manzo Allah ya ce, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa man yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Duk wanda ya kauce wa annabi, duk wanda ya kauce wa koyewa annabi, ko kuma duk wanda ya wofantar da annabi a lokacin da annabi, wallahi a Najeriya annabi ya fi buƙatuwa zuwa a kare shi yanzu.
Sallallahu alaihi wasallama.
Duk ina malaman suke, suna ina? Nawa ne suka kare annabi? Duk wanda bai kare ba tsakanin masha Allah isa. Idan uwa aka ce idan ma ya manta, uwa ya ba, wallahi har mu mutu ba za mu manta da wannan bala'in ba. Wannan sai kaga sun tono abu da ya wuce, wallahi bai wuce ba.
Ba zai wuce ba.
Har mu mutu sannan ya wuce, kai bai wuce ba. Sai mun ga mun wuce a gaban Allah to. Sai mun ga Allah ya ƙyale mu, ya ga cewa da gaske mun yi ƙoƙarin kare shi. Mun yi da gaske ba dan wani abu ba ne. Mun yi ba dan a ce mu yi ba ne. Mun yi ne ba dan a ce ai kun kyauta ba. Duk wanda ya ce mun kyauta ba kyauta ka, ba godi ka ake buƙata. Akan wani sha'ani a yi da gaske, ku je ku yi addu'a tsakaninku da Allah kawai. Kai wanda ya gama ma ya ce Allah kiyaye kawa ne, kana wani kabra da murya. Ka da ke su, ka da ke, wai ga ma? Wai ga maka? Duk taron duniya ko da zai da ke su, da ke su, da ke Allah su. Da wannan ma kuna yi kure. Duk wanda zai dan Allah kawai zai addu'a shi da Allah. Allah wannan abin da muke ka ba mu nasara.
Kuma duk bala'in da ya faru a gaban ka, kai kundin bala ka gama haƙuri a wuce wajen. A wuce wajen. Har yanzu da wuri ake an kasa yanke hukunci akan wannan dan tunkiyar. Har da wuri ake ana taɓa rediyo. Na za alfaɗi mi ilin wake cewa wai ya ji an ce kaza, na ce wala tun sati na ji an faɗa tun sati. Wai ana jira sai ya samu mai kare. Kuma wane ne a shari'a Allah ne aka ce a samu wanda zai kare shi? Ya bayyana ga shaidu sun bai. Al-iqrar aula min shuhudi, ga shuhud, ga komai, ga iqrari. Al-iqrar aula min shuhudi, kai magana audio, kai iqrari. Aula min shuhudi, abin da ai ma kawai ba a buƙatar shaida a zartar da hukunci. Wannan shine abin da ake so a shari'a. In za a yi shari'a kan hukuncin wani abu, wani yayi wani abu, idan ba a samu ba shaida, mutum ya ce ai na yi, ina shaidun? To sai an kira su. Tunda kace kai za a yi ma. To shi ko bai ce yayi ba, yayi recording ya tura. Yayi kenan.
Bayyana alal mudda'i ba.
Yayi ikirari. Jama'a, manzo Allah fa kenan. Amma yau ka zagi gwamna ko sarki ba sai kan ka kwana a gidan ko sai an kama ka. Amma na zage su dan uban su kuma sai na kwana a gida.
Allah ya ƙara lafiya.
Yan iska sun ƙi kare manzon Allah. Amma duk wanda aka taba cikin su kan a kwanar washi gari sun gama. Matsiyata. Allah ya sa tsakaninmu da su.
Amin.
Allah inda shiriya a kansu ka shirye su.
Amin.
Amma fa Allah yau muna musu haƙoƙin annabi ba su sauke ba tukuna. Tun da kan Buhari har zuwa ƙarshe har yanzu muna musu haƙoƙin annabi Muhammad. Mu ba shinkafa muke so ta yi sauƙi ko ta yi sauƙi. Ai ba abin da zai sauƙi a Najeriya. Duk abin da ya ɗaga ya ɗaga kenan. Me dalili?
An taɓa annabi.
An ƙi kare annabi Muhammad. Kowa sai jikinsa ya gama, sai wanda Allah ya tsare kawai. Mai ya sako ne?
Ko ba.
Zai sako?
Ba zai sauka ba.
Yaushe?
Zai ƙara hawa ma da.
Yaushe ne? A kuɗin makarantar da kuke biya ƙasa yake yi ko sama yake? Sama yake yi. Wannan kuɗi da ake biya na wannan scholarship. Na masu neman scholarship free ne? Free ake baku? Eh? Ku biya kuɗi. Aiki ma da kuke nema ga Aminu nan. Injiniya ne gashi a zaune. Ya gama karatun ya kai takardun. Ya ba da kuɗi nawa ne? Faɗi. Faɗi kuɗin. Ya ba da 20,000 shiru ake ji. Ba aikin kuma ba 20 ɗin. Da ma ni ne kai da na 20,000 ɗin. Ka san me zan yi? Zan gaya ma. Allah ba mu da annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallama.
Jama'a, aƙida ake da buƙata yanzu ba yawan surutu ba. Mu tsaya mu gani abokanmu da muke tare aƙida ta zauna a ransu. Sharifi. Sharu. Wannan yana da aƙida. Sharu kaga zai ko? Ɗan aƙida ne. Batijjani ne ya ajiye ta. Ɗan faira ne ya ajiye ta. Kuma ita ubanta. A gaban iyayenta. Billahi azimi. Inda ake so in ya je a zage shi izo yi makalewa inda zai bakin jinin. Wai duk wanda aka gani mu tare da shi za a ce ya shiga uku. Ai wannan munafiki ne, wannan baya san shehu. Sai ya zama tun lokacin ma mun fi alaƙa da sharu, yanzu ma mu aminan mu guda biyar sharu ne na ɗaya.
Alhamdulillah.
Annabi ake yi mana.
Na'am. Da gaske ba da wasa ba.
Allah ko mu rayu ko mu mutu wallahi sai mun kare annabi. Ana na cewa ana a rinka sauƙaƙa, a rinka sauƙaƙa. Ina za a yi sauƙin? Kai da kace a sauƙa mai kai wa Allah dan ubanka. Duk wanda ya ce mai sauƙi mai yi wa Allah. Ai ku zuga mu mu ci gaba. A rura wutar tafiya zuwa annabi Muhammad. A saki ko akan manzo Allah.
Sallallahu alaihi
Duk wanda ba annabi ba wallahi ba za mu bi shi ba.
Kowaye.
Media ka iya nan ka yanke ka tura. Ka ce duk wanda ba manzon Allah ba wallahi ba za mu bi shi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Law kana addini bil ra'ayi, da addini ra'ayi ne to wallahi iyaye za a bi. Da iyaye za a bi kawai su kadai. Da sai su tunda ba mu ga annabi ba ma. Akwai wanda ga annabi ne? Ana haifarka uwarka ka fara sani. Da sai ta kakkange in ra'ayi za ta yi ko? Ta ce ni na haife ka, ka dinka mun tasbihi da safe, kai ruku'u da yamma. Ba za ta iya ba? Za ta iya, amma saboda ba ra'ayi ba ne ta ce ba annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallama.
Law kana addini bil ra'ayi.
Zai baba.
Yan uwana ku dinga haƙuri kuma ku ƙara zuciya.
Duk wanda ba zai tona zuciyarsa ita akwai imani ko babu ba, yana da matsala. Mu dinga binciken lafiyar zuciyarmu, mu dinga yi mata wa sabis, ai mata sabis. Kuma na umarce ku da ziyartar duk wanda yake zulo jahaini ne. Daga yau duk wanda yake zulo jahaini ne, mai fuska biyu ne, yana cikin mu, yana cikin su, ku je ku zauna da shi a muku hoto, tura shi a media, ku ce maka ba annabi Muhammadu, sai ku tafi ku basha, ku yada a Facebook. Haka aka shekaran jiya. Irin wannan haka ake buƙata. In lokaci yayi an haɗu, ku haɗu da duk wanda ke zulmi da haini ne, ku yi hoton. Ba mun ce annabi, kai maka ce annabi ba, amma a ƙasa kana shehu shehu ba, to ga hoton mu. Duk wanda ya ga mutum zai kai yan shehu shehu ce kai wannan ba munafiki ne, ka gan shi da bai dubin isa. To in ko ba munafiki ba ne, sai ya basin a gurinsu, sai ya zama munafikin a nan, ya zama mumini, sai ya tabbata nan, sai ya tabbata nan. Ku dinga haƙuri dan Allah. Duk wanda aka sai da fuska biyu, a je a zauna da shi a masa wa'azi. A satin nan ibada da za mu yi wa Allah kenan. An ji jama'a, muna roƙon kowa da kowa, duk wanda ke da zulun da haini, bari muku gwara-gwara. Duk wanda yake da aboki dan faira kuma yake cewa shi masoyin annabi ne tammi, ita shi daga annabi ba kowa, amma a gefe sai rinka shehu ne, shehu ne ubansa. Ku je ku zauna da shi, ku masa wa'azi, ku ce zaɓi ɗaya, annabin ko ka koko, ko ku yi masa masala, ku yi masa salama, ku yi masa hoto, ku rubuta a hoton wane ya saki kowa ya kama annabi Muhammad. Ka gani, dan Allah, in kai ba munafiki ba ne, ba taimakon ka kai ba. Yanzu ni zan ji tsoro a yi mun hoto, a cikin hoton a rubuta na saki kowa na kama annabi. Da Allah, in ba munafiki ba, ko da zai jawo shi wannan. Duk wanda ijara saki kowa munafikin Allah ne. Ana fahimta? Ana ganewa? Jama'a, duk wanda ita shi dan faira ne, amma ya ce shi fa a annabi kawai ita fi ya cika gari na ta magana, ku je ku zauna a muku hoto. A hoton a rubuta cewa ga mugawa ne, wane ya saki kowa ya kama annabi. In ni ne cewa zan kwana na murmushi wallahi. Ai an yi post ɗina an ce wani saki kowa ya kama annabi. Ai an taimaki gari. Dan mutum ba kungurmin munafiki ba ne zai ji haushi. To ku dinga fahimtar su, munafikai ne. Duk wanda ya riƙe annabi a ƙasar nan, duk ƙungiyar da kake an ga ka bi sunna annabi, sai a ce kai munafiki ne, saboda ka ƙi mun shehunai. Shehunai Allah ya aiko. Ku da aka aiko mana farin gani wanda yake lale kullum da arabu nan, kullum sai mun je lungu lungu, gari gari, sako sako, kauye kauye, muna lale lale da farin gani, lale mai alfarma. Bilal da arabu nan. Ga kunan kuma muna zuwa guri guri yau. In Allah ya kai mu ranar Alhamis, zan taƙaita karatun nan haka. Na ƙarasa? Zan ƙarasa. In Allah ya kai mu ranar Alhamis, kamar ƙarfe 2 za mu haɗa nan gurin. Kowa yi wani guzuri, yi wa Allah wani aiki. Ina garin da muka je ɗin nan aka zauna da malamai su biyar ɗin nan. Wannan gari sun saki kowa sun kama nan Muhammad. Muna so Allah ya kai mu ranar Alhamis. Za mu zo ƙarfe 2 in muka yi sallah a nan. Duk wanda yake da mota ya zo da ita, banda tawa. Wallahi sai mun koya mota hankali.
Sai an mata ladabi.
Gani kuke kamar wasa nake. Na rantse da zatin Allah, idan ana haɗa murnan mota da murnan Madina iri ɗaya, wallahi zan rantse har an mutu ba zan mallaki mota ba. Kuma ina da kuɗinta, zan ubanta. In dai mutanenmu ba za su daina wannan barin imanin ba, wai sharifi a tu, wai ba za a dinka murnar ma za a tafi gaban manzo Allah ba, wai wani ihu ake ana wai kafa huɗu kafa huɗu, wai babban mota mala.
To nawa aka yi?
Wai miliyan 40 da nawa ce? Ko miliyan dubu nawa ce? Miliyan dubu nawa nake nema? Ni nake nema annabi Muhammad Ku yi wani wani alƙawari na mutum wasu maganganu kawai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan za ku gyara ku gyara, in kun gyara nan da wata ɗaya jama'a to za ku ganta. Wallahi ba a gyara wa za ku ganta ba. A daidai sahu zan dinga yawo. Ni da nake ƙaunar manzon Allah. Wala a dai sahu ma na gina mu da hagu wallahi. Salahu da koma shi ɗin nan. Salahu zan kira zo mu tafi unguwa kawai. In za a je ƙauye sai ce to a ɗauko ta haya.
Shi kenan kuwa.
Ai da mutum da aka ake.
Na'am.
Jama'a duk sanda duniya ta zo kuka fi munna a kanta akan abin da yake so ya haɗa ku da Allah da Annabi, kuna neman barin Allah. Ba zan ce an ba Allah ba, amma mutanen mu masoya Annabi, Ahlus sunnatun nabi, kun kusanta Allah yi fushi da ku.
Sallallahu alaihi wasallama.
Madinan ma an daina maganarta. Ba ku jin daɗi cewa nan da ɗan kwanaki zan iya tashi tafi gurin manzon Allah. Au, tafiya gaban Annabi ba ta shafe muku murnar wata mota ba, karfan banza. Ai burin a sauka gaban Annabi ya fi wata mota, ya fi mota miliyan 1000 ba miliyan 40 ba. Me za ku yi miliyan 40? Wallahi za a ce bana da ita miliyan 40 mu tafi wannan garin Getso. Wallahi mu tafi Getso ai ce bane da ita. In ce ina dan faira izo na siyi fairarsa iba Annabi kawai. Na siya miliyan 1. In na siyo mutum Annabi mutum 40, in ce ku yi min alkawari tsakaninku da Allah za ku ba Annabi kawai. In ba su miliyan 1 na gama aiki. Wani in ya samu data wallahi sai ya ba Annabi.
Allah ƙara lafiya.
Ashe kenan ba ita ce muradi ba. Menene muradi? Annabi Muhammad. Menene muradi? Riko da Annabi da biyayya ga Annabi. Zama an ba ku dinga tana mana mu dinga ba. Ina wani dan uwa abokina ina bai zo ba. Yaron nan Arabi ina zuwa zai ce ka ƙara riƙe Annabi ce na gode. Kullum ya gani sai ce ka riƙe Annabi. Yace ka riƙe yaro ne ba. Bai fi wannan ba. Ka ji gani? Ka gani? Wallahi kullum ya gani sai mu wa'azi. Yace malam ka ƙara riƙe Annabi ce in Allah ya yarda. Na gode abokina. Wannan ne duk an manta wai an manta ma ga Madina jeri jeri amma duk an manta da su. Wai kafa huɗu kafa hudun banza. Mu da muke da huɗu. Mu da muke da huɗu.
Hudu ba. Mimun ha'un.
Bari ƙyale ku yi haƙuri. Wallahi ƙauna Annabi tana da daɗi. Kuma duk wanda bai bi Annabi ba wallahi ba zai ji daɗin rayuwarsa ba. Biyayya ga manzo Allah tana gadar da duk abin da ake buƙata. Jama'a a cire kwaɗayi. Ku daina kwaɗayin duniya. Duniya ba komai bace. A riƙe manzon Allah. A riƙe Annabi, a riƙe sunna Annabi. In aka yi wannan, in Allah ya yarda za a samu cika da imani. Allah ya taimake mu.
Amin.
Sai ita
على النبي 3 أيام ولا للمسافر.
yawwa. Manzo Allah ce za a saka shi kwana 3 da dareransu huffi. In za a yi tafiya kwana 3 da dareransu. Amma idan a gida ne
ويوما وليلة.
Wa yawman wa lailatan, da dare da rana duka za a saka huffi ya kwana 3 matuƙar ba a yi babban kare ba.
للمقيم.
Lil muqimi lailan
يوما وليلة.
Yawman wa lailatan. Wanda ke zaune a gida kuma tsawon daɗewa huffi a kafarsa shine daga safiya zuwa dare sai ya ƙara, ko ba cewa aka cire shi kenan ba, ma'ana validity ɗinsa ya ƙare daga safiya an kai sallah 5 kenan to ya ƙare, sai kuma ka ƙara cire ƙafarka ka ƙara alwala sai ka mayar, shi kuma zai iya ƙara kwana ɗaya shi ma. An fahimta?
نعم.
Na magana Allah.
يعني في المسح على الخفين.
Eh, yana nufin akan shafa akan huffi. Wannan shi mai tafiya zai kwana 3 da shi a kafarsa matuƙar bai janaba ba. Mazaunin gida zai kwana 1 da salloli 5 ɗinsa sai ya cire ƙara mayawa kuma ya ƙara alwala.
رواه أخرجه مسلم.
Bukhari da Muslim suka rawaito hadisin.
الحمد لله.
Alhamdulillah.
Akwai tambayoyi ma.
Ku yi haƙuri yan uwa. Ai da tambayoyi ina zuwa gida ɗan tattauna.
To.
Ƙure na ake yanzu.
Allah ya taimaki baba. Wane mutum.
A gani?
To malam, sai ma da tambayoyi.
Sai dai ga sharu nan.
Akwai kuma wani bayani. Akwai wata baiwa Allah ya ji Naziru.
Eh, shigar.
To a shigar.
A shigar da shi ai alheri nasu alheri.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Akwai wata baiwa Allah, ita ma masoyiya ce ta wannan tafiya, tana yin harka a dashi. To sai aka shiga cikin gida aka sace kuɗin gaba ɗaya. To shine ake neman yan uwa masoya manzon Allah da a agaza wannan baiwa Allah, wanda Allah ya hore masa sai ya nemi, akwai Naziru shugaban kwamitin makaranta, sai a bashi. Sannan kuma akwai wata baiwa Allah, ita kuma a nan kusa, mahaifiyar ɗaya daga cikin wannan da'ira, Allah ba ta da lafiya. Shi ne aka ce idan an tashi daga makaranta an samu dama za a je a duba ta a nan cikin makaranta.
Na za mu je, za mu je.